Alfikira International School an yi ta don taimakon al'umma baki ɗaya. To wanda ya yi makaranta don ya taimaka ma al'umma, ya canza al'umma, ya kawo sassauci ga al'umma. To abin da a daidai shi kullum ai bai cewa ni ɗaya zan taho in yi, a'a. Ai kana jiran wani ya taho ya taimaka ma, in ya taho ya taimaka ma yaranka, ai abin da kake so ne.
Jama'a, barka da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku ta cikin shirin Tsarabar Al'umma da ke zo muku daga tashar Adawiya TV a dukkanin shafukan sadarwa na YouTube, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Makarantar Alfikira International School da ke jihar Sokoto ta jaddada ƙudurinta na ƙara bunƙasa sha'anin ilimi. Jagoran makarantar, Malam Bashir Bello Sokoto, ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da manema labarai.
Duk abin da za ka yi matsayinka na musulmi kuma mai kishi, bai kamata a ce ka yi shi da don a yaba ko kuma don ka yi mundahala ka ƙi mai kyau. Yana yau duk abin da za ka yi, ka yi mai kyau. Alhamdulillah, tun da muka fara Alfikira, wallahi ban san ajin da za ka cimma ba ana exam haka ana yi ma yaro na wani abu ko na buɗe littafi ko na wani. Mu mun gina yaranmu da su saba da kansu. Ai ina ganin Alfikira tana cikin makarantu ne ko kuma makaranta wadda in yaro bai ci ba, ka uwayen yara suka faɗi. F9 muke son yaro in bai ci ba. Ba magana wai mu ce mu ƙara mar ba saboda uwayenka su ji daɗi. Wallahi ba haka nan muke yi ba. Muna duk abin da yaro ya ci zan ba shi. In F ya ci zan ba shi. Sai mu ga ina ne matsalar take. Yaron bai iya ba ne ko mina na. Kayan mu ɗauki yaro dama sai mu yi mai interview. Akwai waɗanda sun ya kamata a ce suna JSS, amma mun dawo da su primary sections. Akwai wanda ya kamata a ce suna primary 4 ko primary 5, mun maishe su primary 2 ko primary 3. So mu haka muke tsara mu, ba wai mu yi ƙoƙari mu tara yara ba, a'a. Ya zamanto yaran mu mina na sun ka iya, kuma mi suka iya yi, mi suka ba al'umma, mi suka iya yi. A ce ka yi jarabawa yaron ka, wai ka ba yaron ka, ka bari a bashi amsa kuma wannan ai ba taimako ba ne. Abin da yaro ka iya yi cikin aji ya zamanto ko wajen aji ka tambaye shi abin nan zai iya baka amsa. To mu haka muka gina yaran mu Alfikira. Ba wai mu ci a'a sai exam ba. Irin abin da ake cewa kamar ka nuna ma kana da kyau gaban mutane, amma in ka shiga ciki ba za a gane ka ba, ka ƙazami kake. To mu ba haka muke ba. Yadda za mu nuna cewa muna da kyau waje, haka yaran mu suke. Muna ba faɗa mu uwaye wani lokaci in an yi jarabawa. In ka ga yaron ka ya ci A, in baka ji da A ɗin nan ba, ka zauna da yaron ka tambaye shi abin nan, ga script ɗin da yaron ya rubuta jarabawa, ka tambaye shi gani yana iya baka amsa ko bai baka. In bai baka, ka taho kai faɗa ko kuma ka taho ka kawo ƙara. Haka muke tsarin mu. Duk sanda zaka ce ka yi ma yaro abu saboda uban shi ya ji daɗi, ba kai don Allah ba. Duk sanda an ka ce abu na Allah ne, don Allah ake yi. Bai kamata a ce ka yi don ra'ayin wani ba. Wallahi bari in faɗa ma wani abu. Wallahi Allah ne shaiduna. Nan in an kai jarabawa ko kuma kafin jarabawa, sai na tara malaman mu muke ce musu duk wanda ya ƙara ma ɗana maki guda, Allah ya isa. Wallahi Allah ya shaiduna, haka nake ce musu. Wallahi duk wanda ya ƙara ma ɗiyata ko ɗana don wai mu ke jagorancin makaranta, wallahi ban yahi ba. To in har za ka faɗi haka ga ɗanka, ya haka tunanin ɗan wani? Wallahi, wallahi har a yi jarabawa a ƙare, ɗan malami ko ɗan wani wallahi bai ganin question ɗinmu. In ya baka cikin aji za ka gani. Shi a dokanmu, saboda muna son mu yi producing ɗin yara talented. Ya zamanto in ka taɓa yaronmu za ka gane cewa lallai daga Alfikira International School yake. Ba wai a taimaka ma ba a ce a'a ga question ɗin za a tambaye ka, a'a, ba mu haka nan. Shine sa wurin karanta su haka nan muna tadda yaro tsaye, mu ba shi littafi karanta, hito waje karanta, hito waje yi magana, zauna rubuta. Shi a target ɗinmu. Ba wai mu ce yara a'a ku taho ga question ɗin da za a tambaye ko ba ku te ku, ba haka nan muka yi ba. Ya zamo zalunci ai. Ka ce mu yi tunanin mu wata makaranta, duk wannan kaga wata makaranta ne, kila ka ce mutum an sai san mai certificate ko kuma an ba ɗa ne amsa ko an ba yara ne amsa. Nan suka su sun haka nan suka gina makarantar su daman ba wai don yaran su gane ba, su dai ya za a yi su samu abu. Mu kuma mun zo ne da niyyar ya za a yi mu kawo canji ga harkar education. To wanda zai zo ya kawo canji, to kuma zai towa ya bi waɗancan, to ai ba a yi ba a yi ba kenan. Ai canjin nan da kace za ka kawo don Allah, wato ala kullum duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Kar ka yi shi don wani, don neman yardar wani. Wannan in ka ce shi zai ma abu, to zai iya mutuwa. Amma ka yi don Allah nan wanda bai kwana bai angaje kuma bai mutuwa. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Yana kallo yana ji, bai kwana bai angaje. So duk abin da za ka yi don shi, ba don wani yadda wani ba. Mu muna yi ne don yaran mu su gane, kuma muna yi ne don amanan da a tsakanin mu da uwayensu.
So kuma wanda ya ɗauki amana ta yaro ya ce zai taimaka mai shi abu kuma har zai tuwa shi ce shi ba shi wani abu, wallahi ba haka muke yi ba. Mu tsarin mu yana da bambanci da kowace makaranta, alhamdulillah. Mun kakkamance Alfikira International School an yi ta don taimakon al'umma baki ɗaya. To wanda ya yi makaranta don ya taimaka ma al'umma, ya canza al'umma, ya kawo sassabci ga al'umma. To abin da a daidai shi kullum ai bai cewa ni ɗaya zan taho wa in yi, a'a. Ai kana jiran wani ya taho ya taimaka ma, in ya taho ya taimaka ma yaranka, ai abin da kake so ne. Ai mu abin da muke so yaran nan su ci gaba. Abin da muke so ya zam cewa Sokoto mun rage wani abu, mun kawo wani canji wanda babu shi Sokoto. So muna maraba da kowa, duk wanda ya ce zai zo ya kawo mana tallafi, in dai bai saba ma shari'a mu ba ta addinin Musulunci, bai saba ma Allah ba, bai saba ma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za mu yi amsa. Amma muddin mutum zai zo mana da wata aƙida nan, mu muna ƙoƙari mu kimanta. Dan shi na haka ko folio za a yi, za mu rubuta ma uwayen yara, za mu ba kowane paper ya kai baban shi. In ka yadda ka yi indicating, in baka yadda ba ka rubuta baka yadda ba. Don dai muna son mu yi abubuwa ne na mu ga mun kawo canji ga al'umma. So mu ƙofar mu buɗe take ga duk wanda ya ji yana son shi sa ya kawo nashi gudunmuwa ko harka skill acquisitions ko entrepreneurship ɗin da kake magana, don ganin an ba yaran mu training, in sun ƙare an ba su kyauta. Muna welcoming da wannan. Ai abu ne na wanda ka ce su haka ka taimaka ma yaran, to ai it is the only way. Irin hanyoyin da daidai abi kenan a ce an taimaka musu. So muna maraba da duk mai shigo Alfikira International. Ai ma Alfikira International ba ta mu ɗaya ba, ta kowa ce, ta jama'a ce. Kuma su mutanen sun sani, su da suke wanda suke hulɗa da mu sun san cewa ta al'umma ce, ba ta mu kawai ba ce. Ai ko baka da zarafi ko baka da hali na ka yi ma ɗiyanka wani abu, akwai hanyoyin da a daidai ka bi don ganin cewa yaranka sun samu abu mai kyau. Ai inda an ka hito can da ba ai kuɗin yanzu ba. Yanzu al'umma sun yi samun kuɗi bisa ga yadda an ka hito da. Kowa ya san da ya san yadda rayuwa take. Amma duk da haka nan uwayenmu, ina if I can recall, za su kai mu makaranta ko su tura mu, aƙalla a ɗan ba mu ɗan kunun mu cikin gora, mu kama hanya mu tafi. In muka ƙare, ya za a yi a kai mu wasu makarantun ne mu yi karatu. Kaga wannan duk harka ce ta motivation. Sannan in ka dawo, shin me za ka yi? Ana cewa tai ka zauna inda mai tela, tai ka zauna inda mai mi. Kaga duk ana koya ma ne dogaro da kai. So balle yanzu da aka waye sosai, ga harka social media ta yawa, harka abubuwa sun yawa. Uwaye za su ya kamata su tsaya su yi nazari. Ɗan ga naka yana karatu, to me a daidai ka bashi wanda zai support nashi, wanda ko da karatun nan ko babu, ko ya ƙare ko bai samu aiki ba, at least zai iya dogaro da kanshi. Wannan hanya ita ɗaya zai kaza shi. Ka kawo canji, ka sa ya koyi sana'a dan saboda ya dogara da kanshi. Kar ya ƙara aikin ya zama, ya ƙara makaranta ya zama to bai da aiki. So wannan abin muna kira ga uwaye su yi nazari cewa o ɗiya ma ko abubuwan da ka kawo rashin tsaro, harkar ta'addanci, harkar area boysing, rashin aikin yi ne. In kana da aikin ka, me zai sa ka zauna cikin shiya kana kuwa? In kana da aikin ka, me zai sa ka zauna kana roƙon wani shi baka ₦10 ko ₦30 ko ₦100? In kana da aikin ka, me zai sa ka yi cikin shiya kana zaman kashe wando? So duk rashin aiki ne. Duk abubuwan da kaga ana yi rashin kasuwanci ne, rashin aiki. Da za mu tashi yaran mu su koyi sana'a, da za ka ga ai da shekarun da aka hito ba a ganin yara suna shiga sana'a. Amma yanzu alhamdulillah za ka ga yara matasa kullum an yi kasuwa, an dawo makaranta an yi kasuwa. Ka ga an fara samun canji. Kuma yara su ma mata da suke gida za ka ga suna hitowa da wasu abubuwa. In kana kallon harkar social media za ka ga mata suna ta yin abubuwa wanda suke dogaro da kansu. Ka ga yarinya tana sabulu, tana haɗa su Izal, su Morning Fresh, su turaren wuta, su humra, duk ga su nan suna ta yi kuma suna samun abin da sun karwa kansu asiri. So muna kira ga uwaye su taimaka ma 'ya'yansu cikin kuɗin makaranta. Kamar da kai magana, makaranta ba ta iya tafiya babu kuɗin makaranta. Dole ne uwaye su biya kuɗin makaranta don ganin cewa an kawo canji, an kawo tsare-tsare, kuma an kawo abubuwan da za su taimaka ma al'umma da su ɗiyan nasu. Duk wanda bai biya kuɗin makaranta ba, kamar yana ƙoƙarin ya yaƙi waɗancan abubuwan da ake yi ne. Ba a iya yin waɗancan abubuwan sai da kuɗin makaranta. So yana da kyau uwaye su ma su duba da cewa makarantar da za ka kai ɗanka private school ce, ba ta gwamnati ba ce. Gwamnati ka iya ita a sha kundum, ita ka iya ɗaukar kowa, amma private school yawa ita nan dole sai an samu kuɗin da za a yi running. So yana da kyau uwaye su ma su yi. Ai dukkan mu mun san abin da ya dace. Hukumomi suna iya ƙoƙarin su don ganin cewa al'umma ta canza. Hukumomi suna iya ƙoƙarin su don ganin cewa sun ba al'umma abin da ya dace. Muna kira gare su su ƙara abubuwan da suke yi ga irin makarantun nan mu.
Makarantun ne wanda yaro in ya hito da safe sai yamma yana makaranta. A kawo abubuwa, tsaruka wanda za su taimaka mana mu ma na ganin cewa yaranmu sun samu abun da suke buƙata. Running ɗin makaranta private school, har dai irin waɗanda namu masu tasowa da manya, abu ne mai wahala. So kuma wani lokaci baka iya yin abin kai ɗai, dole sai ka haɗa da gwamnati ta taimaka ma, ko wasu hukumomi ko wasu ƙungiyoyi sun taimaka ma don ganin cewa wannan tsarin ya tabbata kuma ya ci gaba. Duk lokacin da hukuma za ta shiga ciki, za ka ga abin zai yi kyau. Alhamdulillahi, gwamnatin mu ta jihar Sokoto suna iya ƙoƙarin su, mun sani, don ganin cewa an samu tsari mai kyau ga al'umma da kuma taimakon mutane. Alhamdulillah, gwamnan mu yana saurare. I believe na yi ta ganin abubuwa inda gwamna zai yi magana, wani zai hito ya yi magana, gwamna ya ji, gobe haka an fara abin nan.
Malam Bashir Bello Sokoto kenan, jagoran makarantar Alfikira International School da ke jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Adawiya TV nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarruwan Adawiya TV da ma labaran duniya ta shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.